Wannan babban lamari ne, lamarin da ya kamata a ce al'umma sun tashi tsaye da addu'a akan halin da ƙasashen Afirka suke ciki, musamman yanayin idan muka dawo ƙasarmu, ƙasarmu ta gado, wato kuma ƙasarmu wacce muke alfahari da ita, wadda ita ma akan hakan ake ganin cewa saura ƙiris abin ya ƙaraso kanta. Daga ɓangaren mutanen da ba sa so a yi wa Najeriya juyin mulki kenan, irin saƙon da suke isarwa. Daga ɓangaren mutanen da suke so kuwa a yi wa Najeriya juyin mulki, haƙiƙa fatansu da roƙonsu babu wani gazawa akan cewa Allah ya tabbatar da cewa ita ma Najeriya ta shiga sahun ƙasashen Afirka waɗanda ake wa juyin mulki a wannan lokaci. Sai dai babban abin da yake faruwa a nan wajen shine Bola Ahmed Tinubu, waɗansu mutanen suna ganin cewa ta ɓangaren sa za a iya samun feluwa wacce za a yi juyin mulkin, waɗansu kuma suna hangen fa babu ta yadda za a yi Bola Ahmed Tinubu ya sakankance ya sake a mai juyin mulki a ƙasar tashi ta Najeriya. Inda aka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake da wayo a dangane da tafi da mulkinsa da yake yi, musamman yanayin yadda ake hange da ganin cewa tun lokacin da ya hau mulki ya sanja waɗansu manya-manyan waɗanda yake ganin za su ba shi matsala a dangane da tafi da mulkinsa. Za mu iya cewa a tilis tun kafin Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki ya san da cewa za a fara juye-juyen mulki a ƙasashen na Afirka. Ya sa yi wannan al'amari ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba, wanda daga lokacin da aka rantsar da shi ya canja manyan sojojin da yake ganin za su iya ba shi matsala, wanda ya kawo waɗanda yake so. Sai dai fa ta wani ɓangaren waɗansu mutanen suna hange da tunanin cewa fa babu ta yadda za a yi wa Allah wayo. Dukkanin abin da kaga ya faru haka zalika kaga kuma bai faru ba, to lalle fa kaddara ce daga Allah. Idan dai har Allah ya sa dole sai an yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, to fa sai an yi, babu makawa. To wai menene dalili da makasudin abin da ya sa mutane suke so a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki? To, ga dai jerin jadawalin dalilan. Na farko shine a nan wajen, waɗansu mutanen suna hange da ganin cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda tun da ya hau mulki bai yi wani aiki guda ɗaya na ku zo mu gani wanda talakawa suka gani suka amfana ba. Sai dai ma daga lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya hau mulkin kawo yanzu an samu rashe-rashen rayuka, kuma ta ɓangaren kash abin takaici wai ɓangaren yunwa, wanda yunwa ce ta illata mutanen da suka jirkata har ta kai ta kawo ga su rasa rayukansu. Hakikanin gaskiya ana ganin cewa wannan babban abu ne wanda ya kamata a ce an taka rawar gani wajen yi wa Bola Ahmed juyin mulki, wannan dalilin shi kaɗai ya isa. Sai kuma ta ɓangaren janye subsidy da yake ikirarin cewa ƙasar Najeriya zai wa aiki da kuɗin da idan ya janye subsidy. Sai dai har yanzu ba a hango wani takamaiman aiki da ya fara yi da kuɗaɗen ba, wanda bai ma bayyana asalin takamaimai abin da aka samu a dangane da janye subsidy ɗin da aka yi ba. Sai a wannan lokaci da kwakwa mazanta ko zaren ya taso na cewa an fara yi wa ƙasashe juyin mulki, wanda har ta kawo ga an yi wa ƙasar Gabon, sannan ne ya fito ya bayyana irin maƙudan kuɗin da aka tara. Sannan kuma sai a daga bisani ake ƙara zargin Bola Ahmed Tinubu haɗe da cewa yana naɗa mutane waɗanda ya san cewa ba za su iya ciyar da Najeriya gaba ba, babu wani abu da za su iya tsinana wa ƙasa Najeriya, sai dai ma su sanadin takayyarawar ƙasa Najeriya. Kamar yadda ake zarge-zarge a dangane da shugabanni da ministocin da ya naɗa a wannan mulki nasa, an tabbatar da cewa mutane ne waɗanda ba za su yi wani abin kirki ba, sai dai abin Allah wade. To amma kuma ta wani ɓangaren ana cewa ka kyautata wa mutum zato, don kyautata zato yakan ja mutum halinsa ya canza akan yadda kake tunaninsa. Wannan shine abin da waɗansu mutanen suke hange da tunani. Waɗannan dalilai da ake zayyanawa su ne dalilai mafi girma waɗanda ya kamata a ce an yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, watakila ko za a samu sauƙi da rangwame a cikin rayuwar da aka tsinci kai ta yau da kullum a ƙasa Najeriya, musamman yanayin yadda ake hangen ƙasar Nijar bacin yi mata juyin mulki, maimakon a ce 'yan mutanen ƙasar sun nuna rashin goyon baya sai suka ji daɗi, duk da cewa suna shan daɗi a hannun Bazoum ɗin, amma kuma sai suka nuna rashin goyon bayan Bazoum ɗin bayan an kammala juyin mulkin, wanda har yau har gobe ana ikirarin da cewa a 'yan ƙasar Nijar za su fara yin tari a dangane da shan wahala da kuma ganin cewa sun rasa abinci da sauran nau'o'i na wahalhalu da sojojin za su ba su. Sai dai har yanzu ba mu hango irin wannan abin ya fara faruwa ba, wanda muka hango bakin su alekun har yanzu ba su ce wani abu ba a dangane da rashin daɗin juyin mulkin da aka yi masu. Sai dai fa lalle babu shakka idan juyin mulkin ya zo ƙasa Najeriya, waɗansu mutanen suna zaton cewa ba wai irin yanayin yadda 'yan Nijar suka tsinci kansu wajen gudanar masu da adalci yanzu da sojojin suka fara yi ba, ba lalle ne mu mu samu haka a dangane da sojojin ba, wanda ma ake tunanin dimokuraɗiyya ta zaɓe shi, kana da ra'ayin da zaka ce ma abu tunda dai kai ka je ka tsaya a cikin rana ka zaɓe shi bai yi ma ba, sai wanda kuma ya ƙata da ƙarfin tuwo, to ya Kake ganin zai juya ka? Hakika dole za mu zama bayan sojojin. Idan mun lissafa mun lissafo, ƙwatar mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu ga sojojin Najeriya ba shine abu mafi muhimmanci ba. Addu'o'i haɗe da sauran abubuwa, sadake-sadake, su ne nan abin da zai kawo ƙarshen wannan wahala da aka tsinci kai ta yau da kullum a cikin ƙasar Najeriya. Amma surutu da waɗansu surukatai na cewa a ƙwacewa Bola Ahmed Tinubu ba shine abin da ya dace ba. Amma fa waɗansu mutanen ne ke ganin haka, waɗansu mutanen kuma suka tabbatar da cewa ai juyin mulki kamar an yi ne kamar hungo da karɓi, sai sojoji sun karɓi mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu. Akan hakan mutane suka kafe kuma suka tsaya kuma suka tabbatar da cewa dole ne sai an karɓi mulkin, babu makawa. Lalle babu shakka wannan ƙalubale ne akan Bola Ahmed Tinubu a dangane da yanayin yadda yake gudanar da mulkin Najeriya. Idan zai sanja, ya sanja, domin talakawa suna da irin hurumi nasu wanda za su yi kira ga sojoji, kuma sojoji su amsa kiransu, su zo su yi masa abin da ya dace wajen ganin cewa an juye wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Daga ɓangaren mutane 'yan social media kenan masu soki burudu, wanda suke ganin kuma ba soki burudun suke ba, kuma wata majiyar ita ma take bayyana cewa hakika akwai yiwuwar yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, babu makawa, babu kuma abin da zai hana. Sai dai mu fatan mu a nan wajen fatan alkhairi ne akan dukkanin abin da ya fi alkhairi, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana. Idan juyin mulkin shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar da haka. Idan kuma ci gaba da mulkin Bola Ahmed Tinubu shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Duk mutumin da zai miƙa lamuransa ga Allah, to mutum ne wanda ba zai taɓe ba a rayuwarsa. Amma ka kasance komai ka ce kai ne nan zaka yi da kanka, to haƙiƙa akwai babbar taɓewa a dangane da yanayin rayuwarka da yanayin yadda kake tafi da mu'amalar rayuwar taka. Kan shugabannin Najeriya da kuma shugabannin ƙasashen Afirka, addu'a ne da fatan alkhairi da fatan zama lafiya a sassan ƙasashen. Kamar yadda Bola Ahmed Tinubu ya lashi takobin yakar ƙasar Nijar, to fa ga wata ƙasar ta ƙaru. Yanzu haka yana da kyau ya gane cewa duk wannan abu da yake faruwa daga Allah ne, don haka a bar wa shi ma Allah lamarinsa ya irin yadda ya so, duba da shi ne dama mai yadda ya so a duk lokacin kuma da yake so. Masu sauraron mu ne yau da kullun, shin ku menene abubuwan da suke a cikin ranku wanda kuka daɗe kuna da su ba ku kuma bayyana ba? Wannan dama ce ta musamman wacce ta samu, wanda kuma mun tabbatar da cewa dukkanin mutumin da ya bayyana irin abin da yake zuciyarsa, to kamar fa saƙo ya bawa mutane, domin mu aikin mu mu bayyana abin da yake cikin zukatan mutane suka bayyana shi a fili. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin tashar ta mai inganci, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai.